A yanayin motocin da muke amfani da su a duniya, muna da kala-kala na motoci kamar su Toyota, Hiace da dai sauran duk wani model-model na motoci. Wanda idan ka duba daga cikin motocin nan, za ka ga wasu motocin an yi su ne domin gudu a yashi, wasu kuma domin gudu a kan kwalta. Akwai wasu motocin su kuma duk yadda za a yi ba sa jin ƙaya, za a hau kwari da tudu da su ba tare da sun samu matsala ba. A yanda su kuma wasu an yi su ne domin gyaran hanya. To kamar yadda ka ga an samu dai wannan bambancin, to kusan zan ce haka shi ma al'amarin yake a harkar software, musamman akan abin da ya shanganci harkar tool. Wanda kamar yadda na ce mana ɗalibai, muna da tool tool a duniyan nan sama da tool ɗin da ya kai kusan 600, wanda sai dai iya wanda dai ka ji ka yi amfani da shi kai. Kafin mu shiga a wani ɓangare gadan-gadan, bari mu amsa wata tambaya daga abokin aikin mu Injiniya Yusuf, wanda yake cewa to shi dai ya yi installing ɗin Miracle Thunder, amma dai kamar ba ta bashi starting button, ma'ana dai tana bashi kamar ƙwaya ɗaya ne, shine stop button. Wanda kuma wannan kaɗan ne daga halayyan ita wannan tool ɗin, duk da yake dai kamar zan ce tool ne na kyauta. Starting button, idan har ka ga starting button bata nuna ba, wannan matsalan tana faruwa ne a sakamakon date ɗin kwamfutan ka. Wani lokacin idan baya shirye, babu yadda za a yi starting button ya dawo maka. Idan ka dawo a ɓangaren setting, ɓangaren a search bar, ka zo ka danna date a nan, ka zo ka rubuta, to kaga zai dai buɗe ma ɓangaren date ɗinka kamar haka. A yanda ya buɗe, wataƙila dai na san zaka iya ganin su kamar a rurrufe kamar haka. Idan ka same su a rufe, abinda zaka yi a nan shine zaka zo ka kunna wannan, sannan ka sake set time automatically, sannan ka zo ka soka wannan. To kana sa yanzu dai kaga ya dawo ƙarfe 4 da minti 44 PM, wanda kuma date ɗina yau muna watan 8 ya kwan 12, wanda idan ka duba da wannan lokaci ne na agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wanda za ka mai da lokacin time zone ɗinka African time, wanda kana maida idan ka zo ka buɗe, yana mai tabbatar maka da cewa za ka ga shi wannan starting button ya buɗe. Sannan wani abu da nake so har yanzu ka sani, duka waɗannan abubuwa na browsing yawanci suna yi ne a yayin da ya zamanto cewa time na agogonka, saboda duk duniyan nan kamar yadda zan cewa daɗa abubuwan kamar a lissafe suke, saboda ita kwamfuta tana amfani da time zone domin ta tayar da abu a lokacin da ya kamata ta yadda shi. To da kaga yanzu idan ka mayar time ɗinta a matsayin a 1990 ko 1970, to duk wani abu da za ta yi ma a lissafi a wannan lokacin, to za ta ita tunanin na wannan update na wannan shekarar ne wanda za ta lalabe shi. Kaga mun riga da mun wuce wurin, kun ba lallai ta kawo ba. Amma a yanda kan mayar da ita a sama, ka maido lokacin da kake a yanzu, ina mai tabbatar maka da cewa za ta je taimaka wannan aikin. Sannan kamar ga wanda yake son kusan tool wanda zai cewa shi dai baya son hije nan, hije nan, hije nan, hije nan, to ni shawarar dai zan baka shine ka kama Unlock Tool, wanda na san cewa akwai tool ɗin da suka yi Unlock Tool, amma dai a matsayinka na beginner, ni shawarar da zan iya baka shine ka riƙe Unlock Tool. Idan har license ɗina bai ƙare ba, saboda wannan na ɗauke shi ne abin da ake ce ma rent, kamar kusan zan cewa na ɗauke shi ne akan haya, wanda hayan na yanzu a yau da nake magana da ku muna watan 8 ya kwan 12, muna ƙarfe 4 da minti 46, suna bayar da ita akan dala 1 da cent 50 a wani website. A kuma wani website suna bayar da shi akan dala 2 da cent 10, a wani website suna bayar da shi dala 4 da cent 3. Ya dai danganta daga yanayin website ɗin da kai oda da kuma lokacin da kai oda. Sannan kana yin oda a yanzu akan dala 2, an jima kawai ka ji ta a dala 4, an jima ka ji ta a dala 1, babu yadda ba ta iya kamawa. Akwai wani abu da nake so in nuna muna akan abin da shafi Unlock Tool, wanda na san dai yawancin wata shi zai iya ba mu wahala, wanda kamar yadda muke darasi shi ma akan Jalili MDM tool, ba bari ne muka yi ba, ana saka sabon update wanda insha Allah rabbi har easy buy za a riƙa sa ma Jalili, wanda idan kana son easy buy za ka yi. Tunda na san a yanzu waɗanda suka yi kamar MDM da shi Allah ya yawa da su, tunda ta ɓangare na ina da mutum kusan 21 waɗanda na san sun yi MDM da shi, ba ɗaya ba biyu ba ɗaya ba biyu ba. Abin da nake so mu gane a nan, musamman akan harkan Unlock Tool, wato Unlock Tool wata dai software ce wadda zan cewa kawai da cikin harkan software kawai ita ga dai ta kawai, saboda an riga an yi ita. Abin da kusan zan ce Unlock Tool take so ka ka fara aiki da ita, Unlock Tool yana so ka san chipset.
Idan har ka riga ka san chipset, to unlock tool da TSM tool, Android multi tool ba za su baka waya. Abin da nake nihi da chipset ko kuma CPU type su ne, ma'ana ka san chipset na waya ga duk wanda za ka yi ma aiki. Misali, kaga yanzu akwai wani aiki da na yi ɗazu-ɗazun nan wanda na yi amfani da SPRD generic. Idan misali ya zamanto waya kamar SPD ce, to a yanda ka shigo da ita unlock tool za ka yi mata aiki, ko da ƙaramar waya ce, za ka yi amfani da chipset idan ka rasa sunan waya. Wanda wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ƙwararri suke ɓoye muna wanda ba su so mu sani. Misali, yanzu sai aka kawo maka ma'ana Tecno KM4. Bari yi misali gani ko zan ci sa'a da CPU. Ban dai san, bari in kwatanta da cewa Tecno KM4. Kaga sunan da zaka rubuta a nan, zaka yi amfani da sunan Tecno KM4 chipset, sai ka zo ka danna enter a jikin keyboard ɗinka. To bayan ka danna dai a nan, idan ka duba a wannan sashen, zaka ga da kyau AI ne wannan na Google wanda ya riga ya ce ma the Tecno model number KM4, commonly marketed as Tecno Spark Go 2, used the Unisoc T7250. To kaga nan me kake buƙata a nan? Nan kai abin da kake buƙata a nan ba wai sunanta ne, sunanta dama ka riga ka san sunanta KM4 ne. To abin da zaka zo kai amfani da shi a nan shine zaka zo sai kai amfani da Unisoc, sai ka riƙe wannan 'yan lambobin T7250. To a yanda ka dawo a cikin misali a unlock tool ɗinka kamar haka. To Unisoc, duk lokacin da aka ce za ka yi ma SPD aikin Unisoc, ba wani abu ne injiniya ba, Unisoc kai baka tsoro. Kawai unlock tool ɗinka tana buɗewa a nan, in dai har aikin na aka ce ma Unisoc ne ko SPD ne, duk ko waya in dai SPD ne, in dai SPD ne, ko Itel ne, ko Tecno ne, ko Infinix ne. Yanzu ka ga nan muna da Tecno, nan muna da Infinix ko? To idan ya zama to SPD ne, kana ya kyala nan, kana ya kyala nan, sai ka dawo SPD, gashi nan Spreadtrum, ka kyala nan inda ma SPD ne, saboda nan gidan ne inda zuciyar take. Misali, idan ka zo ka taba nan, sai ka zo ka taba SPRD generic, wanda a yanda ka taba nan zaka ga dai ga sunan sun hito maka. Za ga SPRD generic, za ga Black B, Blue, Huawei, Coolpad, FET, Gionee, Hisense, Infinix, Itel, Lenovo, Marcel, Meizu, Model, Mobile Star, Motorola, Nokia, Philip, K-Mobile, Realme, Samsung, Tecno, sai SPRD generic. To amma su kuma SPRD generic ɗin za ka ga cewa an saka su a kai can sama, an saka su a kai nan sama. To kamar misali aka ma idan wata kici ta kicin yiwa, ka rasa ƙasa, ka rasa sama, idan dai har wannan SPD ne, sai ka dawo a nan, sai ka taɓa SPD. To idan baka manta ba injiniya, a lokacin da ka shiga Google ka rubuta Tecno KM4 chipset, ai wannan sunan ta baka, sai ta ce maka Unisoc T7250. Wannan lambobin ta gaya ma. To yanzu kai abin da zaka zo a nan, sai ka je ka nemi Unisoc T7250. Yanzu ka ga irin ƙananan Nokiyoyi, Nokia nan da ake kawo su ma duka, idan har ka samo chipset nasu, to anan zaka zo kai musu wannan aikin. Yanzu kaga kai wani Unisoc kake nema? T7250. Idan ka dawo a nan ka taho, kaga muna da Unisoc T7250, ga su kala biyu. To amma suna da bambanci idan ka duba da kyau, tunda kusan Unisoc T7250 guda uku muke da. Muna da Tiger Unisoc T7250, amma sai an ka ce Tiger 61664. Sannan muna da Tiger 61664, sannan an ka ce V2. Sannan muna da Tiger 61664, sai aka ce V3. To wannan wani zaɓi ne waɗanda kamar a yi Hassan da Hussaini ne, sannan sai a koma a yi musu gambo, wanda a yanda ka buga da Tiger 616 asali normal, ma'ana shine kada ka ji na ce Tiger 616 da Tiger 616, amma kuma mai lamban 7250, da Tiger 616 mai lamban 616, duk kawai abu ɗaya ne, babu wani bambanci. Sai dai bambancin su kawai dai da zaka duba a nan shine a cikin wannan Tiger 616 mai Unisoc 7250, a ƙarshen shi yana da 64 V2, wanda duka option ne wanda a yanda ka buga wannan 7250 ta ƙi baka abin da kake so, sai ka koma ka zaɓi mai 7250 V Idan 7250B ta ƙi baka, sai koma 7250 64 B3, wanda daga dai waɗannan ne duk wani Tiger mai 7250 a ciki aka aje mishi lambar CPU nashi. Kaman yawanci so da dama akwai lokacin da za ka ga idan har waya da MTK ne, za ga injiniya kana zakwa a nan ka rubuta sunanta a nan, za ka iya ganin model ɗinta ya shigo ma kai tsaye a nan, sai ka je ka rubuta kawai. Saboda broom ne, za ka iya zuwa kai amfani da meta kawai ka yi mata aiki idan dai har broom ne. To amma inda take SPD, za ga wacce wani injiniya ya riga ya ji kawai jiki na ya sanyi, baka san cewa kuma SPD ita ce waya ma mai daɗi aiki ba, saboda waya SPD bata cika lalacewa a ɓangaren flashing ba. Yawancin wayan da suke lalacewa a ɓangaren flashing su ne me ake cewa, su ne MTK, saboda su suna shiga broom mode. A yayin da waya ta shiga broom mode, kamar ka sumar da ita ne, kamar yadda idan aka kai mutum asibiti sai an yi mishi allurar da zai bacci sannan a yi mishi wani aiki. To waya tana shiga wannan yanayin na meta mode, wanda yanayin meta mode wani yanayi ne wanda kamar zan ce idan kai ɗan adam ne, kamar ka suma. A yanda ka suman nan a ya ake ma aiki, kana halkwa kawai ka tashi da aikin nan. To shine kamar kwatankwacin meta mode. To ita kuma SPD tana shiga akan SPD mode ne, wanda a duk wadda take shiga akan ɓangaren abin da ya danganci SPD mode ba ta cika lalacewa ba, saboda SPD mode ba meta mode ba ne. To a yanda mu ɗauka cewa yanzu dai Tecno KM4 a kame a hannuna, me zan yi a nan? Sai in zo nan in danna format data. A yanda ka zo ka danna format data a nan, za ka ga cewa fa zai baka format data, amma dole haka sai ka jira. Kaga yanzu na abin da yake ce maka selected platform Tiger 61664. Amma idan ka lura da wani abu da kyau, wancan Unisoc chipset ɗin da kan lalabo Google ta gaya ma mai suna 7250 ɗin nan, za ka ga ya ɓace, saboda dama kamar yadda na gaya mana cewa da Unisoc Tiger 61664, za ka ga can dai an sami 7250, gashi nan ka riga ka zaɓa, da kuma ka gan shi a 7250 ne, duk abu guda ne, tun dai an nuna maka cewa dai ga dai suna haɗe. To kawai abin da za ka yi, sai ka riƙe volume na ƙasa, dama wai tana kashe ka soka cable, kawai za ka ga ta rubuta sending payload, shikenan. Irin wayan da za ka ga cewa an yi musu bypass, an yi kwada ya ɗauka, in dai SPD ne ta ki ɗauka saboda bypass ɗin hannu haka. A yanda ka zo kai na, insha Allah ina tunanin za a dace. Amma saboda mu ga wani abu, bari in zo in ce tun da mun riga mun san KM4 ni rubuta da zo a Google, sai in dawo in ce to Tecno KM4 ni zan lalabo a nan. Sai in zo in lalabo Tecno KM4 kamar a nan. To kaga a nan ma na zo ni lalabo Tecno KM4, idan ka duba za ka ga Tiger 6164 bypass gashi na ya bayyana, wanda kuma a nan inda na zo na lalabo shi ma a nan ɗin Tiger 61664 ne, babu wani bambanci. Kawai dai abin nake so, za mu shiga gadangana akan darasin abin da ya danganci Spreadtrum, insha Allah rabbi, idan mai kowa mai komai ya kai mu. Da haka abin da ke ba kowane injiniya shawara shine, ka san duk lokacin da ya zamanto cewa kuɗin ka zuba domin ka je ka koyi mota, ina tunanin babu wata kissa da motar nan za ta yi, za ka ji motar nan zamzam. Sannan kuma duk wani abu da ya kamata a ce an gyara motar nan, za ka ga cewa fa an riga an gyara shi, an goge shi. Amma idan zamanto mota haya ce kake hawa, to wani lokacin za ka iya ganin ƙura, za ka iya ganin sauran abinci can an yadda, wanda wani ma ya ruɓe ya kaza, wanda shi dai mai motar ba ruwa ne, tun dama ɗauko ko ya kyauta, ba lalle ku biya shi ba. To da haka idan ma ka kawo wani ƙorafi, zai iya cewa nawa ka biya. To amma a yanda motar private ka shiga, ina tunanin cewa kana da right a yanda kaga kaza ka ce kai kaza ba taimaka ba, ko koya kaga kaza da dai sauran abubuwan da suka danganci haka. A yanda kake da wata tambaya ko wani abu, duk lokacin da muka aje bidiyo yana da kyau kuma ka abun nan, saboda ni kan kaina wani lokacin yin bidiyon yakan sa ni in ji wani irin yanayi. Ka duba kwana biyun nan bana jin jikina sosai, wallahi ina jurewa ne dai haka in yi bidiyon. Wani bin kuma tambayoyin ku ne ke iya ƙara min ƙarfin gwiwa ma in yi muku bidiyon, saboda in fuskanci yanayin ina ake da matsala, sai mu je mu gyara. Wallahi yanzu haka na jin ina jin yana cikin jikin nawa sai hankali.